Ba ma sakin tukunna yi. Bari a ce hukuncin saki abinda babu shi. Babu shi. Ana wani kwaɗe yake ta maimaitawa, kuma kin yi hankali da baki fita ba. Shi kuma da yake cikin ɓacin rai da fushi, ɗayan biyu, ko ce ke kika harzuka shi da haka yi, ai tun kaji namiji na cewa ki tafi gida, baya son ganin ta, ta kai shi bango. Ta fusata shi ne. Amma ke da baki tafi ba, to kin fi shi hankali, kuma kin fi shi tunani, kuma kin yi hankali, kuma kin yi daidai, kuma babu wannan sakin. Kawai shi kenan.
Sai a ci gaba da kuma.
To ba su ya saki uku, hajiya, abin da aka yi shi ana haila. A taɓa saki ana haila yi shi? Ai babu shi. Ai wannan ba saki uku ba ne, maimaita yake, na ce miki tafi gida, na sake ki. Ina ta maimaitawa saboda ya kufula. In ta ƙyale ya gama haukan, shedanin da yake kansa ya sauka, wurin da yake ciki na kare ne ko sarkin rafi ko menene ko malam ne duk ko bakin aljani ne, ka gane ko kuma waye ne, to in ya gama sauka, to za ka ga ya dawo hayyacinsa. Ka fahimta ko? Yau amma mu a wurin mu saki a haila ai ba saki ba ne. Yau ko wani malami ya ce saki ne, ba saki ba ne. Yauwa, shine daidai cewa ba saki ba ne, domin ba za ka rusa aure akan fahimta da zato ba. Da Malam Abdullahi da Gwanda ya ce da mu duk raunin dalilin da ya tabbatar da aure, to ya fi sahihin dalilin da ya ce aure ya rabu. Bare kawai fahimta ce. Wannan hadisin da Ibn Umar da shi kansa Ibn Hajar yawo yake tsakanin nan da nan. To ka gani, idan ka ba haka ba ne. Na farko ya sake ta tana haila, na biyu na cikin fushi, don haka ma ba ma ya san ganinta, kuma a cikin hauka yake, baya cikin hayyaci. Ita kuma Allah ya taimake tana da hankali, ta sa abin da take, tana da nutsuwa, kuma tana son mijinta, shi ma kuma yana son ta. Dan namiji matar da yake so ta fi fusata shi. A sosai kuwa.
Hala yana son ta.
A guje kuwa. Ai ta fi bashi haushi, ya fi harzuka. Ai in yana son mace, in ta yi masa laifi, fusata yake ninkin ba ninki ai. Eh. Kamar yaro ne ya zo abin da yake so zai yi kiwa, ai jifa yake da shi.
Sosai ma.
Ko ya faɗa ko ya fashe da kuka ma. To ai saboda yana son abin da yi haka shi ma namiji yake. To, ta yiwu yana da wani abu da ya biyo bayan tunaninsa, ko a karan kansa shi ma da ya nasa auren, ko ya tsorata da wani abu, ko ya gina kansa a wani abu. Kamar yarinya ce ta ce ta yi wa mijin da za ta aura class, ta yi masa aji. To hakan ta yi masa aji, duk wanda ya zo da wannan rula za ta auna shi. To har ma ya fi tsawon rula ba ta sani ba. Har kuma idan ta rufe dare ya yi ta ɗauki wanda bai kai rabin rulan ma ba. Da haka dole akwai wani dalili muhimmi, shine kamata yake samu wanda mahaifinki ke ganin girmansa, yake saurararsa, cewa to wai kai da kowa yana zuwa yana so ya auri matar yarka, amma sai a ce abin bai yiwu ba, kowa ya zo. Shin wai laifin nan daga ina ne? Daga wajen yarka ne ko daga wajen su masu zuwa ne ko daga wajen ka ne? Ya gani? To ai kwanakin baya akwai wani ya zo ya ce na san ka, muna murna mun san yaron kirki ne, sai ka ce wai abin bai yiwu ba. Ba mu san dalili ba. To inda ya amince da shi zai ce a ai yaran ne ka, to me kake so kai, me buƙatar ka? To da ya fashe kaga sai a san ma'auni. Ki je ki nemi, kullum so ake yi a gano wanne mutum ne ko ya iya zance da wannan mutum da zai saurare shi, ko ke ganin girmansa, ko ke jin nauyinsa, ko wanda zai iya gaya masa abin da ya dame shi. Yawwa. Sau da yawan lokaci maza iyaye suna da wani abu galibi ko ɗan boko yakan zo da tsirfa. Kuma akan samu wanda ba ɗan boko ba ne, amma shi dole wai so yake zama mai tsari. To wajen tsarin ne, tunda ba kayansa ba ne ya aro, sai a shiga rigima da shi. Nisabin zakka na hakika shine miliyan 1.5, miliyan 2 zuwa sama. Amma masu cewa miliyan 7 nan ko miliyan 8 ɗin nan ba daidai ba ne. Kamar sadaki ne da mutane suke cewa wai su Sai 80,000 ko 70,000 ko 100,000 ko ɗari da kaza ko 200, duk kuskure ne. Sadaki, Annabi, ba inda Annabi ya ce ga adadin sadaki. Ba inda Annabi ya ƙayyade sadaki, babu, ba wanda ya isa kuma ya kawo inda Annabi ya ƙayyade sadaki. Abin da ya sa ƙayyade sadaki, Imam Malik ko lokacin da ya ƙayyade sadaki, malamai da yawa almajiransa suka ce ba su ji daɗi da ya ƙayyade ba, domin ya ɗauki ra'ayin mutanen Iraq, ra'ayinsu Abu Hanifa.
Mutanen Kufa.
Yawwa, mutanen Kufa. Da haka suka ce ta'arrakta, ai wannan ka koma Iraq. To da haka wannan rubu dinare da maimakon tusar yake cewa idan aka yi aure da abin da bai kai rubu dinare ba, aure bai yi ba, da maimakon tusar ya faɗa. To rubu dinaren nan da ake ta abin nan, kuskure suke yi masu zuwa Central Bank su ɗauko su auna da dala, kuskure suke yi. Duk waɗannan masu zankan, masu da'awar malanta ko masu da'awar bin Allah ko masu da'awar burga, ba wai karanta suka yi ba, ba ilimi suka yi ba. Duk da wani yana cewa kawai da ce da su jahilai, ba za a ce da su jahilai ba, amma burga da suke da ilimi da burga da suke da karatu ba daidai suke ba. Duk wanda ya je ya auna sadaki da dala ya kuskure. Haka duk wanda ya je ya auna nisabin zakka da dala ya kuskure. To hadisan kwaɗaitarwa, a ina aka kawo hadisin kwaɗaitarwa akan sadaki da zakka?
Eh, wai a sauran abubuwa ma.
Ah, to ai shi hadisin kwaɗaitarwa da tsoratarwa, tsarin sa dama ba a yi masa fasara. Yadda aka karanta shi haka ake so ka shuru, kada ka sharhi. Ka gane?
Eh.
Idan misali hadisi ya zo ya ce wanda ya kaza dan wuta ne, to faɗi shi kawai kai gaba.
Shikenan.
Kada ka tsaya kana wani sharhi, domin daman na kashe ne da wa'azi. Wanda ya kaza zai shiga aljanna, kada kai sharhi, kawai yi gaba. Shine tsarin da malamai suka ce. Ka fahimta ko?
Na'am.
Amma sadaki daga ₦20,000 ne zuwa sama.
Abinda Allah ya hore.
Shine daga ₦20,000 zuwa sama shine sadaki na gaskiya. Amma duk wanda ya auna sadaki da dala ya yi kuskure, ko ba a karatu ya gani ba, kawai fahimtarsa ce da tunaninsa da kuma yake ganin kamar ya bi Allah. Su ko mata da ba su da fahimtar addini suke ganin kamar wai girmamawa ne, wulakanci ne a ce an ba su sadaki 20,000. Annabi ya ce auren da ya fi albarka wanda sadakinsa ya fi sauƙi. Da yake sannan wajen zakka kuma, duk wanda ya tafi banki yana nemo nisabin zakka ya yi kuskure. Duk waɗanda suka yi auna dala a wajen nisabin zakka sun yi kuskure, dukkansu ba daidai suke yi ba. Da haka nisabin zakka aƙallansa shine miliyan 1.5 zuwa sama. Kamar yadda sadaki aƙallansa 20,000 zuwa sama. Duk wani wanda yake tsalle kowa in ya isa ya gaya mana littafin da ya karanta da ya bashi wannan ƙofar.
Gaskiya.